To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Dukkan godiya ta kara tabbata wa Allah, mahaliccin kowa da komai. Salati da salami wa annabi ɗan gatan Allah, annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da za mu fara da shi, Malam Usmanu, godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya ara mana rai ya kawo mu wannan shekara. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mu cikin waɗanda rayuwarsu ta yi tsawo kuma ayyukansu za su kyautata.
Allah ya tabbata.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin mutane wanda rayuwarsu ta yi tsawo, aikinsu kuma ya zamto ya yi kyau. Mafi sharrin mutane wanda rayuwarsu ta yi tsawo kuma aikinsu ya munana. Wasu zaka ga ga shekaru amma kuma zuciyar budurwar zuciya ce, irin ta yara, yadda ake jiƙawa ake kwashewa, irin dai yadda yara suke yi, wanda wannan kaga ita ma abar jarrabawa ce babba. Saboda haka muna ƙara godiya wa Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muke roƙon Allah maɗaukakin sarki buwayi gagar misali, duk ayyukan da za mu gabatar a wannan wata, da mu da sauran masu sauraronmu, Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan aiki ya zamto karɓaɓɓe.
Haka. Gaskiya.
Ba wai yin aikin ba, shin Allah ya karɓa?
Gaskiya ne.
Nan ne abin tambayar. Tunda Allah maɗaukakin sarki shi da kansa ya ce a cikin Alƙur'ani, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Na'am.
Allah yana karɓan aiki ne kawai na waɗanda suka yi da takawa, suka yi don Allah, suka kuma kiyaye a dokokin wannan aikin.
Gaskiya.
Domin wasu za su yi aikin kuma amma a banzar bazara wannan aikin zai tafi, wahalar banza kawai za su tashi da shi. Amilatun nasiba tasla naran hamiya.
Subhanallah.
Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu zamto waɗanda za a ‘yanta a wannan wata, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce a kowane dare akwai wasu adadi da Allah maɗaukakin sarki ke ‘yanta su, ma'ana waɗanda suka cancanta su shiga wuta, amma albarkacin wannan wata sai Allah maɗaukakin sarki ya canja musu a akalar fayil ɗinsu zuwa aljanna.
Na'am. Wata. Na'am. Allahu akbar.
Kaga wannan babban abu ne, ba a samun irin wannan damar ko irin wannan garaɓasar sai a wannan watan kaɗai.
Allahu akbar. Babbar rahama ce. Watan Ramadan.
Saboda haka abin da za mu ce kenan. Sannan kuma Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto mai albarka, mai amfani kuma mai amfanarwa.
Gaskiya.
Tunda manufar wa'azi da karantarwa shine amfanar da kai da sake tunatar da kai, sannan kuma da ƙoƙarin yaye duhun jahilci ga sauran al'umma, musamman waɗanda ba su sani ba.
Na'am. Gaskiya.
Idan ya zamto cewa wa'azi bai zamto haka ba, kaga ya zamto aikin baban giwa kenan. Tunda cikin dangin wa'azi da karantarwa da neman ilimi da sauran gwagwarmayar addini, wani zaka ga gashi kamar yana yi da gaske, amma kuma wahalar da kansa kawai yake yi saboda ya bar hanyar da take ta annabawa.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa man talaba al-ilma liyumariya bihi al-fuqaha aw liyubahiya bihi as-sufaha aw liyusrifa wujuhan nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nara.
Subhanallah.
Duk wanda ya nemi ilimi liyumariya bihi al-ulama ko liyumariya bihi al-fuqaha, kawai saboda ya gwada wa sauran malamai cewa fa shi ma yanzu ya zamto yaro da gari ne abokin tafiyar manya, wato gwiwarsa ta fara ƙwari, shi ma zai iya tafiya kafaɗa da kafaɗa da sauran mutane.
Na'am. Tafiyan manya. Haka ne. Na'am.
Au liyubahiya bihi sufaha, ko yayi ilimin ne kawai saboda ya ringa wa bugun ƙirji yana ƙoƙarin burge gama garin mutane. Aw liyusrifa wujuhan nas ilaihi, ko ya nemi ilimin ne saboda ya jawo hankalin mutane ya zamto cewa shi kawai suke so ko suke ƙauna ko suke yayi, wanda wannan shine ko ita ce manufarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, adkhalahu Allahu nara, Allah ya yi alkawarin shigar da shi wuta.
Ake yayi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Subhanallah.
Kaga ina gani ya zamto mana wajibi mu fara da tunatar da kanmu waɗannan abubuwa gabanin mu fara tunatar da kowa, musamman yadda Wannan zamani ke ɗauke da abubuwa na ban mamaki.
Gaskiya. Wasu mutane gaskiya ne. Gaskiya malam. Gaskiya.
Tasaddara litadrisi kullu muhawwisin balidin yusamma bil faqihil mudarrisi.
Subhanallah.
Laqad haqqun li ahli al-ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi.
Allahu akbar.
Cewa tasaddara litadrisi kullu muhawwisin, wato Allah ya kawo mu wani zamani, in ji wani malami tun da can fa, kowane gaɓo, kowane wawa, kowane haka da ya kira shi balid, wanda fasarar da zaka masa kenan.
Wani malam. Tun tun tun. Haka ne.
Ya ɗauki kujera ya kafa cewa shi ma ya zamto gagarumin malami, musamman a yanzu datar ka ta ɗan mintuna da ɗan 1000 shi kenan zaka zamto babban malami, ka ringa tara jama'a kana yin trending.
Shi malami. Halin social media. Astaghfirullah.
Ya ce fa haqqun li ahli ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Yake cewa wato malamai na gaskiya a wannan zamanin ya cancanci su ƙara tunatowa, su maimaita wani baitin waƙa da tuntuni da malamai suke faɗa akan wato yadda abu in yayi arha sai kowa ma ya zamto cewa zai iya taya shi. Yace laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Yana maganar kamar a ce akuya ne idan ta zamto ta rame ta kwanjame, wanda ma bai da taro ko ahu, wanda bai da kuɗin da ya kamata a ce ya taya akuya ma zai iya tayawa saboda yana ganin arhata.
Yana ganin arhanta.
Haka yanzu ilimi ya zamto. To amma duk wannan baya gwada cewa a da can, balle kuma a yanzu.
A dama kenan malam. Kai.
Saboda haka muna ganin yanda dai ake wasu abubuwa yanzu a social media ɗin nan, malam shi karan kansa mai irin wannan abin ka tambaye shi ka ce masa dan girman Allah, annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Allah ya siffanta shi mai kyakkyawan hali, wa innaka la ala khuluqin azim.
La hawla wala Social media malam. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Khuluqin azim. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake masa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Lintara. Wasu.
Cewa saboda kyakkyawan hali da tagomashin da Allah ya masa sai zamto mutum mai sauƙin hali, mai kyakkyawar ɗabi'a.
Allahu akbar. Allah.
Da ya zamto mutum mai hanci ne, mafaɗaci, mai kakkausar zuciya, da kowa ya watse ya rabu da shi. To bayan Allah, yanda muke ganin abubuwan nan, kaga ana raddi, ana kaza, ana kaza, so ba daidai ba ne ba.
Ana zagi. Kai. La hawla wala
Fatan mu Allah subhanahu wataala kada ya jarrabe mu da abin da ya jarrabu wasu, kuma su waɗanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da wannan halin da ba haka ya kamata a ce malinta ta zamto ba, Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi ya kuma ciyar da al'ummar musulmi gaba.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.